Shi yaron shi ya fara nema na, shi kuma ban san na nema na ba can ga mahaifina. Sai da abu ya tsamari an kai ga ɗaurin aure. To sai gashi ya ce sai an ya mana barazana da sai ya Da ni da wancan wanda na kaso.
Ɗaurin aure da ke da wa kenan? Ba tsohon ba.
To bayan an yi auren sai gashi yana barazana akan cewa dole sai na baro ɗakin wanda na kaso na dawo shi ya aure, kuma ba aure na zai ba, in dai zanna haka nan kawai. To yanzu ƙarshe ma kotu ta yi shari'a, an ce an raba auren. To kuma ni ina zanne kimanin shekara ta 4 yanzu zanne, ban san ma halin da nake ciki ba cikin wa'in zama. Sunana Hafsatu Sa'adu.
Hafsatu Sa'adu.
Eh, Rawayya.
Daga ina? Rawi.
Rawayya.
Ok. Rawiya nan jihar Zamfara kenan?
Eh, Kurmi.
Ok. Ga kikin zo wannan hukuma ta Human Right, wato hukumar kare haƙƙin ɗan adam mai mazauni a nan Kambari Plaza, Gusau, jihar Zamfara. Menene abin da ya kawo ki?
Abin da ya kawo ni wannan human rights, na zo domin su taimake ni. A taimaka mini, ina cikin wani ƙangi. Ƙangi mahaifina da wani tsoho da ke nema na. Da tsoho da wani yaro suna nema na, shi unguwar Gwaza, shi kuma ana jajjayen ruwa, ana ce mishi Ibrahim Boyi.
Ana ce mashi menene?
Ibrahim Boyi.
Boy.
Eh.
Ok.
To shi yaron shi ya fara nema na, shi kuma ban san na nema na ba can ga mahaifina. Sai da abu ya tsamari an kai ga ɗaurin aure. To sai gashi ya ce sai an ya mana barazana da sai ya Da ni da wancan wanda na kaso.
Ɗaurin aure da ke da wa kenan?
To bayan an yi auren sai gashi yana barazana akan cewa dole sai na baro ɗakin wanda na kaso na dawo shi ya aure, kuma ba aure na zai ba, in dai zanna haka nan kawai.
Ba tsohon ba.
To yanzu ƙarshe ma kotu ta yi shari'a, an ce an raba auren. To kuma ni ina zanne kimanin shekara ta 4 yanzu zanne, ban san ma halin da nake ciki ba cikin wa'in zama. Ina son dan Allah ku taimaka man, a ceto ni cikin wanga lamari.
To misali, ita wannan matsala da kike magana ta faru na cewa akwai wanda kike so, kuma shi mahaifinki wannan dattijo, ko in ce wannan tsoho, yana neman ki ta can ɓangaren mahaifinki wanda baki ma san yana yi ba. To lokacin da yake neman, misali haka kai daura aure, ke baki taba sani ba ko ba a taba sanar da ke cewa shi yana neman ki aure ba ne, ko ya abun yake?
Gaskiya ban sani ba, saboda sai da ko shi duk barazana mai saboda kuɗin da aka gare shi. Dukiya ce gare shi, yana rabawa har yana raba ma duk dangin su babanmu ɗin. Har abin ya kai ga yin haka nan.
Yanzu to menene a kalubalen da kike fuskanta?
Ni yanzu gaskiya na cikin ƙalubale na dangance ni dai da zama na gidan yanzu. Kuma gaskiya ina cikin matsaloli da yawa.
Kotu ta raba auren ki kika ce?
Kotu ta raba aure na. To ban san shin kotu, zaman kotu na kai, zaman mijina na kai, zaman wancan na kai, ni ban ma san dai halin da an ga lamari na.
Lokacin da kotu ta raba auren ku, akan wani sharuɗa ne an ka ce an raba auren?
An raba aure saboda sharɗi wannan tsoho ya ba shi kuɗi, ya ce mashi ya je ya ƙara, ya ce bai san da an yi aure ba.
Shi wa kenan?
Shi mahaifina.
Shi mahaifinki?
Ai haka ya ba shi, ya mai wannan barazana.
Shi tsohon shi ya ba babanki kuɗin kenan?
Shi ya ba shi kuɗi, ya ɗaukan mai lauya.
Da cewa ya je Okay, ya je ya yi ƙara da cewa ba da sani ne ba, wannan auren ba da ra'ayi ne an kai shi ba, sai an raba.
Ba da ra'ayi ne ba, sai kotu ta bi wannan doka, sai ta yanke hukuncin cewa in koma gidan mahaifina.
Lokacin da kotu ta yanke hukunci, ke bata ji ta bakin ki ba ne hala?
Ni gaskiya har an ka gama shari'an nan ba abin da an ka tambaya.
Baki je kotun ba?
Tare da ni aka zuwa.
Wace kotu ce a cikin garin nan?
Kotun unguwar Gwaza.
Har aka yi hukuncin, ke ba a tambaye ki ra'ayin ki ba kuma haka?
An ka gama An ka yanke hukunci, ni ba a tambaya ba.
To yanzu wani kira kike yi ga ita wannan hukuma ta Human Rights dangane da wannan matsala take faruwa?
Ina neman a taimaka man dangance da wanga matsala ta. Dan Allah su sa man hannu a shige, su shige mana gaba dangance da wanga lamari.
Bayan an dawo daga kotun, ma'ana shi mahaifinki da kika zauna da shi, me kika fahimta dangane da ra'ayin shi? Yayi ne dan ra'ayin kan shi ko akwai wani abu daban?
Gaskiya ko kaɗan bai da ra'ayin in zanna gida ne har kawowa zuwa haka.
To me yasa ya ƙyale ki?
Gaskiya saboda tsoron da barazana na wannan bawan Allah shi na sa Ibrahim Boyi.
Da yake ma mahaifinki?
Da ya kai mahaifina.
Wace kalar barazana kenan?
Barazana na mai barazana akan cewa in na koma gidan mijina to zai ɗaukan, zai yi ƙara tai, zai sa a kulle shi.
To masha Allah, da ƙarshe wani kira zaki ga al'umma da ita wannan hukuma na su shigo cikin wannan al'amari a taimake ki?
To inda yana neman dan Allah dai al'umma duka, kowa dan Allah a taimaka mini a cikin shirin cikin wanga lamari na.
Alhamdulillah. Na farko dai suna na Comrade Salisu Umar, wanda an kai sani da ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defender Shugaba na wannan ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Wannan yarinya, duk da bayanan da ta yi muna, ta kasa yi ma 'yan jarida shi saboda rashin sabawa da kuma rashin gogewa da bayani cikin mutane, ko kuma in ce gaban mutane. Bayanin ta kai akai dai cewa wani ya neme ta farko, kana bayana cikin neman ta sai wani dattijo ya barazana da kuɗi ya ta sayan mahaifinta, amma a ƙarshe dai Allah bai kaddarci a yi da shi ba, an ɗaura mata aure da wani. To bayan tana can har ta haihu biyu, daga baya sai mahaifin shi wannan ya ƙarar mahaifinta cewa sai ya biya shi wasu maƙudan kuɗi wanda ya kada cewa mahaifin nashi ya ci. Shine ita kuma sai an ka gayyato ta, sai mahaifin ya je shigar da ƙara ta an ɗaura ma shi aure ba da sanin shi ba. Ina ganin shine ko ta yi da wannan dama, saboda ai shine mahaifi kuma shi ka ba da izinin a ɗaura auren. Kotu ta yi amfani da wannan ta walwala auren. Bayanin ta kai kenan. Kuma ina ganin ga mahanga ta shari'a, in kotu haka ta yi, ta yi daidai, cewa idan mahaifi bai ba da dama a ɗaura ma ɗaya ta yi aure da wani ba, musamman ba wata jayayya, ba wata rigima, ba tashin hankali, wani ɗaya ta ya ɗaura ma ɗaya wani aure, to gaskiya kotu na iya roshe auren in ta diba ga mahanga ta shari'a. So amma dai insha Allah, tunda an yi magana kotu, ita kotu an ce shari'a saɓanin tunani, don ba saɓanin hankali ba, don hankali ka shari'a. Za mu duba mahanga ta shari'a, za mu je mu bincika mu ga abin da an ka faɗi haka ko akwai akasin haka, don mu shigo mu ba da shawara, mu kuma ɗauki matakin da ya dace, mu kuma kare mahaifin daga barazanar wani mutum. Saboda bayanin ta na biyu cewa yanzu shekarar ta 4 zaune gida, bata ma san halin take ciki ba. Shin ita matar aure ce ko ita wata bazawara ce? Kuma in ma har tana son ta yi auren, mahaifin bai da ikon aura ma wani ita, saboda yana jin sake jin tsoron wannan mutum, don ya bar mai barazan cewa in ya aura ma wani akwai matsala, in kuma an ka aurar da ita an ka mai da ita wurin cewa akwai matsala. Ga bayanin ita yarinya, insha Allah za mu duba mu bincika mu ga shin abin da ta faɗi gaskiya ne, bayanin ta zo da shi haka yake. Idan haka yake, insha Allah za mu ɗauki mataki na warware matsalar, saboda wannan ofis abin da muke ce mai a jihar Zamfara raba gardama. Idan gardama ta zo, insha Allah mukan shiga cikin tunaninmu da kuma ilimin da Allah ya bamu da fasahar da Allah ya bamu, sai mu shiga mu warware matsalar zaddaɗi da gehen ita yarinya, da gehen mahaifinta, da gehen shi wancan ma. Insha Allah duka za mu yi abun kuma kowa zai ji daɗi, don dukkan musulmi ne kuma musuluncin aka yi aiki. Wannan shine abin da na hanga.